الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan karo na 28 a cikin karatunmu na littafin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah ya kara masa rahma. A cikin karatunmu na yau za mu magana a ɗan takaitaccen bayani da Al-Imam Ghazali ya yi a fasali na biyu a cikin wannan littafi na watan aqida, ko littafin da dama ya sanya masa suna Qawaidul Aqaid. Al-Imam Al-Ghazali ya fara wannan babi da wannan fasali da magana akan ilmul jadal. Kamar yadda muka sani, idan aka ce ilmul jadal, watan kalma ce wanda ta ɗauki ma'anoni da dama. Akan ce ilmul kalam, ko da yake da yawa daga magabata sukan ce ilmul kalam ya samo asali ne daga sifar Allah subhanahu wataala al-kalam, ta al-kalam wacce muka yi magana a kanta gwargwado a baya, wanda malamai suka yi maganganu a kai ta ja kuma dalilan da ya sama har wannan ilimin ya samu a cikin fannonin ilimi. Mun san dai maganganun su al-Imam Abu Hanifa, Allah ya kara masa rahma, da su al-Imam Ahmad ibn Hanbal, da fitnan da ya samu akan maganan khalqul Qur'an da duk dai waɗannan abubuwan, wanda shine dalilin da suke gana aka sama. To kuma yana da wani fuska daban wanda za a kira shi watan kalam a matsayin magana, watan ilimin da yake shagala da magana, ko da yake dai ba shine abin da ya fi shahara ba, ana kiran shi da ilmul jadal a wannan janibin. To yayi magana akan wannan ilimi a matsayinsa na ilmin jadal, ko shi jadal din watan abin da ya shafi jayayyan masu inkari da kafa masu hujja da abubuwan da suka shafi wannan. Ya yi bayanin matsayin malamai magabata akan wannan ilimin a matsayin shi na ilmin jadal, wanda yake magabata gaba ɗayansu sun tafi akan kore shi, saboda su sun fi son watan karatu dukkan wani ilimi wanda ba a gaje shi daga wajen magabata na ƙwarai ba, daga wajen sahabbai da wajen tabi'ai, to suna guje masa. Don haka dukkan waɗannan al'a'imma ɗin da muka sani guda huɗu da sauran a'imma malaman hadisi daga da sauransu da duk muka sani da malaman alkur'ani da tafsiri, duka suna guje ma watan duk ilimi wanda yake ilimi ne na jayayya, kuma suna ganin cewa bata ne. Al-Imam Shafi'i yana da shahararren maganin shi, yana cewa da bawa ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala yana kowane zunubi ya fi mashi sauƙi akan ya haɗu da Allah, in dai ba shirka ba ne, akan ya haɗu da Allah subhanahu wata'ala yana mai shagala da wannan ilimin na jayayya, shine ilimin da ake kira ilmul kalam. To wani mafi yawan su sun faɗi dalilan su da yasa suke kin ilimin, kuma daga cikin mafi girman dalilin, ilimi ne wanda ya gangarowa al'ummar musulmi asalin shi daga wajen falasifa da masanan falsafa, masanan falsafan Girkawa, masanan falsafan Iskandariya suka gada, masanan falsafan Rome suka gada, na Iskandariya suka gada. Sannan kuma daga baya, watan in nace na Iskandariya ina nufin Aflatin da wanda suka gada daga wajen su. Sannan kuma daga baya dai har ya gangaro wajen al'ummar musulmi da jaye-jayen da ke ciki da sauran waɗannan abubuwa, duk da an bashi masa ta musulunci. Dalilin haka suke ganin cewa ko da yake wannan kaɗai ba zai zama dalilin da za a ki ilimi ba, kamar yadda su kuma masu ganin cewa za a yi wannan ilimin suke gani, saboda ai da yawa daga fannonin musulunci a haka aka gaje su, amma aka ba su sibga ta musulunci, aka ba su masa cewa dan ilimi ne da yake maganan jawhar da ard da sauransu, ba dalili ne da za a ki shi ba, domin waɗannan mustalahat ne kawai idan aka ba su ma'anan da ya dace da ma'anan musulunci, kuma aka yi amfani da su don tabbatar da kaɗaituwan Allah subhanahu wata'ala, don tabbatar da aƙidan tauhidi. Suna ganin cewa Alƙur'ani gaba ɗayan shi ma aka kalla za a ga muƙara'an hujja ne da tabbatarwa wanda ba su yarda da Allah ba da samuwan Allah subhanahu wata'ala da kaɗaituwansa da cancancansa da bauta ta mabambantan hanyoyi. Da haka suke ganin cewa a bai kamata a ce an kore wannan ilimin gaba ɗaya ba. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa zaka ga ilmoma masu girma da yawa a musulunci kamar ilmin usulul fiqh ba su wadatuwa, watan ba su kuɓuta daga ilmul jadal, bal cikin su ma akwai wanda kai tsaye suke kiran littafan su, kamar Ibn al-Hajib al-Maliki, Allah ya kara masa rahama. Kaga shaharar littafin shi Muntaha Suli wal Amal fi ilmai usuli wal jadal, kuma zaka samu abin da ya shafi qiyas musamman da mabahis da dama, amma dai musamman cikin qiyas din za ga abubuwa na ilmul jadal sanannu musamman da aka sani a wajen malaman mantiq suna yawan shigowa cikin wannan babi din. Akwai littafai da dama. A Abul Baqa al-Ukbari shi ma yana da shaharar littafin shi al-Munaqqih min al-Khatar ko fi ilmin jadal, da littafai da dama malaman Hanabila su ma suna da Tahqiqul Amal fi Ilmai Usul wal Jadal, da dai littafai da yawa wanda aka wallafa su, wanda za ga suna rabbata ilmin usulul fiqh da girman shi da kuma kasancewa da ijma'an ilmin musulunci ba zai wadatu da shi ba. Kila kasancewan wannan jadal din yana da alaka da ilimin kiyasi kamar yadda na ishara akai, kila shine dalilin da yasa malaman musulunci a magabata na farko, musamman a imma ɗin nan har zuwa kusan karni na huɗu, musamman ahlul hadith, watan malaman da suka shagala da riwaya da athar da sauransu, suka watan fi shagala da ba su son abin da ya shafi kiyasi, ba son a ambace shi, kuma har ma suna ba'an ga duk Imam din da ya taba wannan janibin. Duk da girman al'imamu Malik da haibansa, amma za ka ji wasu suna faɗi a cikin shi kamar Imamu Ahmad, an ce an tambaye shi wata rana kan Imamu Malik, Allah ya ƙara masa rahama gaba ɗaya, ya ce hadithun qawiyyun wa ra'ayun da'ifun, wato yana nuna cewa a janibin athari, kamar yadda ake cewa jawaz al-qantara, amma kuma ya haɗu da ra'ayi wanda yake mun san shi Imam Ahmad da yanda yake nisantan abin da ya shafi ra'ayi, wato da dai mafhumin ra'ayi a wajen magabata, da yake dai ba shine mawdu'in da muke magana akai ba. Muhimmin abu dai ya ce an kasu kashi biyu. Al-Imam Ghazali ya ce to shi kuma akan kansa ya ɗauki watan tsaka-tsaki, cewa ba za a ce wannan ilimin ilimi ne abin korewa gaba ɗayansa ba, ba kuma za a ce ilimi ne abin yabo ba, amma dai muhimmi shine wannan ilimin kutsawa cikin shi bai da amfani. Ya ce kuma wannan nasihar tasa ta cewa kada mai neman ilimi ya damu da kutsawa cikin wannan ilimin ba nasiha ce da zai kamata a ɗauke ta da sauƙi ba, domin nasiha ce ta wanda sai da ya kutsa har ya kai ƙarshen ilimin, ba abin da ya rage kuma zai ƙara. Kamar da yadda aka sani, ana kiran shi aqalul ummatul muhammadiyya, an san daurin shi da gudunmuwansa a cikin wannan fannin, an san faɗin iliminsa. To bayan riskan wannan faɗin ilimin, ya gane cewa in dai ana nufin ai amfani da wannan ilimin ne don riskan Allah subhanahu wata'ala, to kawai ana wahala ne, ana ɓata lokaci ne. Allah subhanahu wata'ala ba a saninsa, ba a tabbatar da ma'arifan Allah subhanahu wata'ala sai ta hanyar gyara zuciya, sai ta hanyar ibada, sai ta hanyar kusantan Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah ya umarni da shi, amma ba ta hanyar khayalat da awham da zace-zace da karance-karance ba. Domin idan mutum bai iya sanin kansa ta hanyar karatu ba, domin ruhin ɗan adam ita ce mafi kusancin hakikarsa, to idan hakikan ɗan adam wanda ita ce ruhinsa ɗan adam bai iya riskanta ta hanyar karatun takarda ba, to bayan da za a yi ya riski Allah subhanahu wataala? To wannan kuma dai abu ne wanda mun yi bayani mai tsawo a game da shi a baya. Dan haka dai yake cewa to wannan fannin ba fanni ne da ya kamata a shigar da shi ba, amma ya ce abin da ake buƙata a cikinsa abu ba mai yawa ba ne. Shine ba da misali, ya ce kamar idan mutum yana bukatan dan wani abu a ciki, to gayan abin da zai buƙata ba zai wuce littafinsa wanda ya wallafa shi da kansa, Allah ya kara masa rahma, Al-Iqtisad fil I'tiqad ba. Ya ce to wannan littafin abin da ke cikin shi ya wadatar da dukkan abin da duk abin da za a ƙara akan irin wannan, to za a kutsa cikin jayayya ce, jayayya ne wanda kuma ba zai ma mutum amfani ba. Ce amma idan har mutum yana son ya shagala da wannan ilimin domin kare malaman musulunci, kare aqidan musulunci, kuma idan ya zama mubtadi'a, wata masu bid'a, masu kawo abubuwa baƙi a lokacin, galiban idan suka ce mubtadi'a, musamman a su zamanin farko, suna galiban suna magana akan mu'tazila ne, ko da yake firak ne da dama ake masu ishara zuwa ga wannan, amma galiban ana maganan jadal da maganan isbatin a sifofin Allah subhanahu wataala da makamantan wannan, to ana magana da mu'tazila ne. Ko da yake akwai qadariya, su ma suna da aqwal su, amma dai ba su kai mu'tazila ƙarfi ba, saboda su mu'tazila gwamnati tana taimakon ra'ayinsu da mazhabansu a wannan lokacin. To ya ce domin faɗa da irin waɗannan mubtadi'a ɗin, to dole mutum ya tabbatar ya haƙaƙa sharuɗa guda uku. Na farko dai tafarruk, ya zama babu wani ilimi da yake karatu a ciki ya ba wannan karatun lokacinsa gaba ɗaya, domin mutumin da yake domin fanni ne mai wahala wanda an ce za a kutsa ciki akwai abubuwa da yawa wanda ba zai yi ga mutumin da ya ɗan part time ya iya ba ilimin haƙƙin shi ba, shi ma in ba hankali ba zai zama cutuwa gare shi. Na biyu kuma ya ce ya sa watan tsoron Allah subhanahu wataala, ya zama bawan Allah mai tsoron Allah, mai addini, mai ibada, Allah ya nufa da wannan abin da yake. Na uku kuma ya zama mai tsananin basira, mai tsananin ƙarfin ƙwaƙwalwa. Ya ce to idan mutum ya rasa waɗannan sharuɗan guda uku, to wannan ilimin ba zai zama mai amfani gare shi ba, sai dai ya zama mai cutarwa gare shi. Ya ce to amma dai muhimmin abu shine abubuwan da wannan ilimi yake kutsawa ciki.
Yana ƙoƙarin ya bincike ciki, ba abubuwa ne wanda ake riskan su ta hanyar ilimi ba, abubuwa ne wanda ake riskan su ta hanyar zauki, ta hanyar ibada. Wannan ya kai shi zuwa ga watan shiga cikin abin da ake cewa hakika da shari'a, domin abubuwan da suka shafi wato ibada na zahiri da yadda ake yin su da sauransu su ne abubuwan da mutum zai iya karanta su ya fahimce su sauransu. Amma akwai wasu abubuwa wanda sun wuce riskan bawa, wanda ya kira su watan abin da ya shafi haƙa'iq din, wanda kuma wannan wuce riskan ya kasa su hawa hawa, wanda insha Allah za mu iso zuwa gare shi. Amma farkon abin da ya fara magana akai shine duk wanda yake tunanin, dan galiban mutane sukan ce wannan hakika ne, wannan shari'a ne, ya ce to duk mutumin da yake tunanin akwai wani abu hakika wanda ya saba da shari'a, to wannan mutumin ya fi kusa da kafirci akan kusanci da musulunci. In aka ce hakika, ba wai wani abu ne wanda yake sabanin shari'a ba. Imam Ghazali, Allah ya saka masa alkhairi, ya kawo misalai da yawa, mu mun gabatar da misalai da yawa a baya. Yana suna ba da misali da maganan bawan Allah da aka tambaye shi akan hukuncin sahu a sallah, wato hukuncin mutumin da ya yi rafkanwa a sallah. Kaga a lokacin da aka tambaye sai ya ce kuna tambaya ne a wajenmu ko a wajenku? A wajenmu yana nufin a wajenmu mu sufaye, ko a wajenku ku fuqaha? Sai suka ce a'a, to akwai bambanci ne tsakanin ku sufaye, wato masana Allah subhanahu wataala, da wajen fuqaha. Ce da bambanci. Yace a wajen fuqaha idan mutum sahu ya same shi a sallah, to shikenan zai yi sujada, idan ragi ne zai yi sujada kabli, in ƙari ne zai yi sujada ba da akan dai ka'idoji da aka sani. Yace amma mu a wajenmu idan mutum ya yi sahu a sallah, sake sallan zai yi. A nan wajen zai mutum ya ce ai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sahu a sallah kuma yayi sujada qabli ko ba'di. Ana nufin a'a, abin da yake faruwa a nan wajen shine malamai masana Allah subhanahu wataala suna cewa sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sahun fillahi ne, ba sahun anillahi ba. Wato akwai banci tsakanin sahu saboda zuhuli da shuhudi da watan ƙarfin shuhudi na istigraqin munajatin Allah subhanahu wataala, bawa ya sami sahu, to wannan makami ne mai girma, shine sahu a fillahi subhanahu wataala. Wannan ba shi ake magana. Amma sahun anillahi, mutum yana sallah ya shagala da wani abu daban, ya ɗauke hankalinsa daga ganawansa da Allah, to shine abin da wancan sufin yake magana. Mun san kissan kuma wancan shi ma wanda aka tambaye shi akan zakka, mun karanta mun faɗi a baya ko, wanda aka tambaye shi zakkan raƙuma guda biyar nawa ne, ya ce kuna tambaya a wajen ku ne ko a wajen mu? Suka ce da bambanci ne. Ce da bambanci, idan a wajen ku ne za a ba da ɗan akuya ɗaya, amma in a wajen ku ne duka na Allah ne. Kaga wannan dai duka makami ne wanda yake kaiwa makami ne na kusanci da Allah. Kuma wannan za mu same shi a aikace a kisan Sayyidina Abubakar da Umar, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu umarni da kawo gudunmuwa lokacin da za a yi tajhizin jaish ko. Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya je gida ya kwaso duk abin da ya mallaka. Sayyidina Umar ya je kawo rabin abin da ya mallaka. Sayyidina Umar da ya ga abin da ya kuma duk a ranar ya ce shi ko zai yi gasa yau da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda gaba ɗaya. Amma da ya ga abin da Sayyidina Abubakar ya kawo sai ya ce a to ni ba zan kara gasa da kai ba, zan kara jaya da kai ba. Muhimmin abu dai a cikin wannan matsalar shine wato mutane ƙara kusanci da Allah ne, ba wai ana nufin wannan nasu daban wannan a'a, tarakki ne da ƙara kusanci da Allah yake kai bawa ya kai waɗannan matsayin. Saboda haka ba wai wani abu ne wannan yana layinsa wannan yana layinsa daban ba. To al-Imam al-Ghazali dai ya yi ishba'in bayani a cikin wannan matsalan, sai dai abin da muke buƙata muke faɗin shi ko da yaushe muke maimaitawa, kada a ɗauka cewa an ce hakika kawai irin wani zaurance ko wasu zantuttuka da ba su fahimtuwa ko wasu maganganu ko na ƙoƙarin tabajjuhi da wasu ke nuna, ba wani abu wanda yake da muhimmanci zai amfani bawa wanda ya wuce gyaran zuciyarsa da kyautata fuskantar Allah da ɗauke himmansa daga wani Allah subhanahu wata'ala. A ba wani amfanin mutum yana da'awan sanin Allah subhanahu wata'ala amma yana cutan ɗan uwansa, yana da'awan sanin Allah subhanahu wata'ala yana ha'inci, yana da'awan sanin Allah subhanahu wata'ala yana ƙarya, yana da'awan sanin Allah subhanahu wata'ala yana wasa da ibada. Wannan sanin Allah subhanahu wataala da yake yi da'awa ce. Shi kuma mawaƙi na cewa fa da'awi malam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiya'u. Wannan kawai mujarradin da'awa ce wacce ba za ta amfani mai yin ta da komai ba. Muhimmin abin da ake nema shine bawa in aka shiga cikin janabin Allah subhanahu wataala, idan hakikanin bawa ma akwai gajiyawa a cikin sa, to balle kuma janibin Allah subhanahu wataala. Abin da ake nema daga mai da'awan sanin Allah subhanahu wataala shine tawadu tare da Allah, shine kaskantar da kai, shine bayyana gajiyawa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masanan Allah subhanahu wataala, za mu ji yana kirari ga Allah, yana gaya masa subhana la uhsi thana'an alayka anta kama asnaita ala nafsi.
To kowane makhluki bayan sa sallallahu alaihi wasallama koma baya ne. Ya kamata mu zama masu ladabi ga Allah subhanahu wataala, mu zama masu biyayya ga Allah subhanahu wataala, mu zama masu kyautata magana a cikin janabin Allah subhanahu wataala. Ba Imam Ghazali ya kawo waɗannan fannonin ka'idoji ko nau'o'in ilimi guda biyar wanda yake ganin cewa su ne watan suke abbara ilimin da ya wuce riskan ɗan adam, wanda yake kuma ba za a yi riskan su ta hanyar wannan ilimi na jadal ba. Insha Allah za su zama abin da za mu karanta a darasi mai zuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu, Allah ya kara taimakon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.